La haula wala quwwata illa billah. Ya Dankwambo, me kai mata ta mare ta?
Ke dada munafuka ki mana shiru. So kike kashe mana uba?
Haba yayi Ɗan Kwambo, kawai sai ka zo ka sharara mai tafi. Na ga dai laƙani ne da shi, laƙanai ne da shi kala kala. Shi yasa ya tafi zai je ya taimaka wa baban nan namu saboda Allah da Annabi. Dama ni na sani ai abin arziki ai bai karɓe mu ba a cikin gidan nan.
Shi yasa kika zo kika noke nan kike kuka, kike buɗe baki kamar an yanka kankana ko? To ki kiyaye ni. Me kai mishi?
Turare ne ta yi mata ta aljinnu.
Kai har ɗan banza, babu irin wannan ƙofa a garin ku ne?
Ita wata metete ta tun?
Wannan ƙofar, murfin ƙofa irin wannan na gilashin, babu shi a garin ku ne?
Yo.
Au shi yasa ka je ka dinga zira mishi turare kana nema ka kashe shi?
Ba ta gaya mata turare ne ta aljinnu ta yi mata ba? Ita tana so ta kashe ta ne?
Kai.
Ba babanta ba?
Kai malam, boka mai suna boka sai da aka kawo ma daki mai raɓe-raɓe a nan gidan. Hajiya ta kawo shi sai da ya gaje ba ya ga babanmu. Ka kiyaye ni.
Shara ne, zo ka wuce mu tafi.
Ba shara ne ba, sha bazara.
Wuce mu.
Ita ne ta mara, billahi lazim, billahi lazim ta gani.
Ahmad.
Ai ni baki burge ni ba, da ke da shadamunan ko shara ne yake ɗaukar shi zaki ku koma da shi can inda kika fito wa halalliya gurin wannan tankin mijin naki ku kwarbe da shi.
Shige mu tafi, ba komai, aikin banza aikin wofi.
Subhanallah, ya Ayuba, anya ka warke daga ainihin wato dukan da ka samu kuwa?
Ina ya warke? In kana neman tataccen giredin mahaukaci ka samu wannan ka shafa fatiya ka taki.
Ya Zaidu, ya fa kamata ku yi wa Ɗan Kwamba magana fa. Wallahi dukan nan da Adhama yi masa shine har yanzu yake gigita shi. Kaga mutum ya daddage yana zuga mutane tafi.
Kai kanka, kai. Fita waje.
To shikenan zan tafi. Naji zan tafi. To zan tafi bakin ƙofa. Amma wallahi ku kama wannan ban Allah ku daure shi. Idan ba ku daure shi ba wallahi in na fita ba zan ƙara shigowa ba sai dai in ana nema na. Don wannan daga mari wallahi nan gaba taɓarya zai ɗauko ya ringa dukan mutane da ita. Kun ji na gaya muku.
Kai, me yasa kamaran? Wallahi sai ka ga dalilin mari na da kai.
Kai, ke Sabira. Da Sabira da wannan yaron Gimba. Kawai ga gidan nan.
Zancen banza. Ai babu inda Gimba zai je don ka sani Ɗan Kwambo. Saboda shi ma ɗa ne a cikin gidan nan, don ka sani uwarsa tana cikin gidan nan.
To da Taska da Sabiran su ma yan gida ne amma ba su da gado, don haka shi ma Gimban ba yi da gado. Kai malam, ko kudan ne kai fita.
A kar ki magana, kar ki magana, gaba ɗaya jiran zamani ake. Wannan abu da ake tunani in Allah da yadda ake tunani haka haka za a kare ba samu za a ba. Ni kaina ɗan kuɗin da ke jikina ne gaba ɗaya in na ji ma ba ƙoshi nake ba, nake ficewa in nemo.
To a je can a haɗu da ƴan uwa, in ya so da abin da zai faru ya faru.
To Dan Kwamba, duk wannan borin kunyar da kake ka daina sai ka ga yin dalilin da yasa kamare ni.
Kai ma dan mahaukaci ne kanka ya kwanci. Har baka san me yasa na koda maka mari ba, shi ma na mari wancan bata min rai kai. Lokacin da hayakin nan itirnike Alhaji a ɗakin, maimakon ka fito da shi sai ka bar shi ya mutu. Idan ya mutu, maimakon miliyan 5 5 kaga binne shi za a raba gado.
To ai ni taimako nai.
To ai gashi nan ka ja mana har yanzu muna ciki.
Yaya Ayuba, amma ko in har haka ne ka tabbata cikakken mara imani. Kawai ka yi ƙoƙarin kashe mahaifinmu saboda abin duniya?
Ko kai ne hakan za ka yi.
A'a yaya. Wallahi duk son kuɗin yaya Zaidu ba zai kashe mana uba ba.
Kana na rufe mana baki, kai ma munafuka ce. Magana nan da ni da ɗan uwana ne, ke ba ɗan uwanki ba ne wannan? Wannan mai zubin buhun kwakin? Da sai ki shiga na wannan ba na ɗan uwana ba.
Ai ala da baba, in haka ne mun raba jiha da ni da kai, babu wani maganan ƴan uwantaka a nan.
Kana da gaskiya Zaidu, ni ma wallahi duk san abin duniya na ba zan so a kashe min mijina saboda kuɗi ba.
Ke fa Zillaziya, kina tare da mu ko kina tare da su a wannan rashin tunanin na rashin hankali su ma?
Zillaziya kuma? Ka kuma dawo gona? Tunda abin naku ya koma demokaradiyya, bana tare da kai, bana tare da su, bana tare da kowa, ni dai ina tsakiya akan katanga, bani da wannan lokacin.
Amma ku kin cika cikakkiyar munafuka.
Ga kaɗan ƙaton munafiki?
Kin san Allah, kin san Allah.
A'a, kai matsalar ka faɗa da mata.
Amma dai dan gwamma ka girman banza wallahi. Gashi nan ka masifa ka ta sa ka watsa kan gida, kowa ya tafi.
Buri na ya cika kuma na haɗa fitina ko burin ya cika? Duk burin mu iri ɗaya ne. Da abin da ake akan kuɗi ne.
Ta ko wallahi ni ko duk son kuɗi na ba zan so a ce an kashe mijina ba.
Zuki ta mallami
mana. Ke ma ɗin a zahiri ne ba kwa tare da ni, amma wallahi a baɗi ne ƙungiyar mu ɗaya da ku.
Kware.
Ko a'a, kware, kowa na son kuɗi.
Na sani.
Ta fi so ta ninke kowa ma.
Qur'ani.
Ta bagari.
Wallahi mutumi na.
Da kai daga baya ka zo.
Haka.
Ni ba ni ne babba a nan gidan ba.
Haka ne.
Wuyar da na sha a gurin Alhaji ba kaɗan ba ce.
Allah.
Wallahi. Wani lokaci sai dai nemo in ba uwata ta ci.
Hasbunallahu wa
Mutum ne fa wanda in ya ce maka yau zai maka ɗinka maka wando, to gobe in ka tambaye sai ce shi wallahi bai faɗa ba.
Tsandauri kenan.
Shi ne yasa daga nan da rai na ɓaci sai na hau jirgin ƙasa daga nan sai Lagos. Ban tsaya ko ina ba sai Obalande. Yanzu da aka zo alƙawarin miliyan 5 ɗin da ba kashe da ifar da ice maka.
Takaici na gidan wasa na.
Shine gashi.
Makota na ne suka yi min shune a saka min wawa.
Gashi ana kame.
Kai dala mu kun ishe mu da ƙananan magana, dan Allah ku fito mana da solution, kowa ya kama gaban shi. A'a.
Ke
Kai baka da hankali. Tsoho mai ran ƙarfe ka tara ka hana wasu su ci. Ko ba haka bane?
Kware kuwa.
Eh?
Kware kuwa.
Da Allah.
Tururuwa uwar jido.
Kai kaka da man da Allah. Kowa ma ya tafi inda za shi.
Kwarai kam, don lokacin walha yayi zan je in ainihin gabatar da sallah. Na'am, kwa fito mana da yadda za a yi.
Kai, sani malam Sharani.
Yo, taska taska.
Ni fa wallahi ne mamakin ganin ka.
Taska taska. Ta yi mamaki da ta gane ko? Ta ɗauka ta mutu.
Ai abin ne ka san yanayi na rayuwa. Na ga a duniyar nan inda ake ta faman balahira a gurin nan, masu kafa ma ya suka iya, balantana ku da kuke dingisawa, malam Sharani.
Ta bari fana magana taska. Ta bari.